Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya a cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa gabarin da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, renan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Maƙota za a kira sabokan juna.
Alhaji, da kai nake magana nake yi maka fa. Alhaji, fi sabilillahi dan leshin nan na 50,000 ka ba mu ya gagara, wanda da ko me nace ina so ban fi ƙarfin shi a gurin ka ba, kamar an canza ka fa ni haka nake gani fa.
Ku ba ku san a rayuwa mutum san da yake cikin nishaɗi ko san da yake cikin ɓacin rai ba ruwanku, kawai buƙatar ku ce a gaban ku. Da kika ce ai yanzu kuma ba da ba ne. Bari in gaya miki fa, ku tsaya fa ku yi wa kanku fa karatun mun nutsu fa.
Kuma ni Alhaji ba maganar kuɗi nake yi ba, maganar leshi nake yi.
To lesiri zan ɗauki lesir ɗin 50,000 ina baki lesiri har na 50,000. Kuɗi na fa na kasuwanci ne, ba na a kashe su ba ne ba fa.
Alhaji, kaga a waje yi kake har yanzu.
A waje? A waje?
A waje yi kake Alhaji.
Nufin ki ɗan bariki ne ni kenan ko?
Ni ban ce.
A bariki nake. Ki ga yadda kika taɓa kama ni da ita tunda ba ki da mutunci.
Gashi nan tun kan aje ko ina hali ya fara fitowa. Haka za ku yi ta shigowa kuna fita. Domin ni duwawu ce, ni sai Alhaji, Alhaji sai ni.
Ya ne uwar gida.
Ke da Allah rufe mana baki, ana magana ma kaza baki, ke waye bai san zaman wajen ku kuke yi ba.
Kai!
Saki.
Mu za ki yi wa sharri? Ni nake zaman waju? Kenan zaman dadiro nake yi da ke kenan ko? A ɗaura min aure da ke saboda ɓacin rai ki mun ƙago ki lalata aure. To bari in gaya miki tun kan ki lalata auren zan nuna miki abin da ake cewa a wajen ina yin saki, yau zan sake ki. Da gaske billahi lazi na sake ta saki uku na sauƙi.
To ta fi nono fari sai me? Sai ƙarya kana da arziki, sai ƙarya kana da kuɗi a kamfanin atamfofi. Kuma kwasisi baka bayarwa, ce fa ne ma gagara ka yake sai me?
Na? Kika ce? Wallahi sai na ji na ƙara ƙaunar ki ma wallahi. Wallahi my dear, my husband, my husband.
Ke dai ki ji tsoron Allah.
Waske.
Allah ya isa tsakanina da kai, kuma insha Allah sai an maka abin da aka mun, in Allah ya yarda sai an yi wa 'ya'yanka na da.
‘Ya'yan wanne? Kuma da kike cewa abin da ne za a yi wa ‘ya'yana ba na haihuwa juya ne ni. Ba.
Maƙota.
Goggo, ki tsaya ki ji goggo. In dai magana ce ta auren nan na riga na ga aure ya tahi. Duk abin da kike so goggo ba abin da ba zan miki abu a duniya. Ina da kamar ki ne. Na riga na sake ta saki uku. Ta ya za a gyara? Babu magana gyara. In na ce zan gyara akan wannan lamarin, zaman dadiro kenan zami da ita. Kawai ai haƙuri. To goggo yarinyar nan ne mata riga ne mata wando ba abin da ban mata ba a rayuwa. A rama ta zo ta sha AC, ta shiga mota mai tsada, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta ɗinka mai kyau, me take so a yi mata?
Wannan gaskiya ne.
Idan mutum bai gode Allah ba sai ya gode azabarsa goggo, ki yi haƙuri.
Wannan ba magana waya ba ce. Magana ce kamata ka ƙarasa ta a mota ko ka je a zauna da gogo. Amma kai to irin wannan waya a waya da Allah. Eh?
To menene ina ruwana da wani ni? Ni fa ba sirri ne da ni ba.
Ba ka da sirri.
Ba ni da sirri. In an man abu sai na yi.
Eh, saboda amincin Allah
Ina ruwana da shi? Ni ina kwafin rayuwar wani ne? Me zan fasa faɗe? Ka can su ƙarata masu kwafar rayuwar wani.
Eh.
‘Yan ara a yafa. Na ga tsaka ma kan tsaki, tsakin ka ɗin wofi, me tsakin ka zai mun? In ji dudum, a dake ni, in ji duka.
Wai tsaki ma ne? Zo mana dan Allah ka kale.
Ka rabu da ni, ni ya zai wa tsaki?
Kwantar da hankalin.
Me ya fi ni?
Ni na ba abin da ya fi ka.
Kuɗi ya fi ni ko me? Suna ya fi ni?
Ni ka san damuwa ta yanzu wannan gayan yana rena ma hankali. Sai an shiga cikin jama'a.
Na ce suna aka fi ni ko me?
Ba magana suna ba, jahili da yake cewa wai ba ka ɗauko wanda ake koya ma turanci ba, ina kuka tsaya turancin?
If me, if you, daga nan muka tsaya.
Good. Mu je kasi mana shari.
Mu je ko burata girama.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani a baya, idan da mutum yana ciniki na naira miliyan 1, a waɗannan watanni da suka shuɗe da ƙyar ake yin naira 300,000. Abubuwa kullum sai daɗa taɓarɓarewa suke yi. Mun rasa menene wannan dalilin, me ya ja mana wannan? To a dalilin haka muke so muka ga ya dace cewa a zauna a kalli waɗannan matsaloli domin mu san yadda za mu magance su a kasuwancin. Kada mu ɗauka cewa wani ne zai tsallako daga wata uwa duniya ya ce zai magance mana. Mu ne da kanmu za mu gyara. Yanzu bismillah, bismillah, bismillah. Kamar yadda nake faɗa, a yanzu za mu duba akwai matsaloli da yawa da aka rubuto mana da kuma wasu da yawa waɗanda za mu tattauna a kansu. A yanzu za mu duba dalilin da ya sa waɗannan matsaloli suka yi mana ƙatutu a kasuwancinmu. Sannan kuma za mu ba da dama a wannan gaɓar ga duk wanda yake da abin da yake nema ya tofa, wanda yake ganin shi ne makasudin waɗannan matsaloli da muke samu, sai yi magana domin a kawo gyara.
Ina da magana an ban dama.
To Alhaji Usman, bismillah.
To a gaba mu nan dai mun taso kasuwancin nan shi muka iya. Kuma mun jajirce a kai har zuwa lokacin da Allah ya kawo mu matsayin. To abin da ke faruwa, ni na san cewa akwai matsaloli da dama, akwai manya akwai ƙanana. To cikin manyan matsaloli nake son ɗauki abu ɗaya in magana a kai. Wannan abin kuma ba komai illa ba kere da handama. Wato a kasuwanci a ce mutane su ɗauki dukiyarsu su baka ka sayar, amma ka cutar da su, ka ƙi ba su kuɗinsu. Haka zalika wanda za ka sayarwa shi ma ka cuce shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muke samun matsaloli a harkar ta kasuwanci. Mutane sun saba in sun juya kuɗin mutane su ɗauki kuɗi su yi tafiya ƙasashe daban-daban, su riƙa saisayen motoci suna fantamawa, na kaga yana aure-aure, wani ya sakaye da sauransu dai. Irin wannan matsalolin su ne matsalolin da gaskiya suka sa duk muka tsinci kanmu a wannan halin. Kuma idan ba mu gyara ba, ina tabbatar ku da cewa wallahi ba za mu ga daidai ba. Kullum a nan za mu dinga dawo.
Ba na neman damar kowa, tunda duk nan ba wanda ya ajiye ni, kuma kai ne ba za ka ga daidai ba. Kuma duk mutumin da izagi a kasuwa ya san da wanda ike yayi da kai ne. Duk bayanin da yake wannan habaici ike mun.
Ya ambaci sunanka? Ya ambaci sunanka? Me yasa kace haka ne?
Kamar ya bai ambaci sunana ba.
Bayani ne na kowa da kowa. Rigima ce kawai.
Dama kun fi son sa ai.
Na yi magana ne sai ya kalli wasu siffofinsa sun fada cikin irin magana da shi yasa ku ya yanke hukunci.
Siffar ka dai, siffar ka dai, wallahi siffar ka dai.
Siffar ka ce. Ina.
Siffar ka ce na ce.
Ai a nan kam baka isa ba wallahi.
Kai ka isa.
Tashi kai ma. Kai shago ne zan ƙyale ka in kai mu rashin mutunci saboda kar in yi ɗiba albarka a bakin.
Dan me za a yi?
Alai Beta, me yasa kake haka ne?
Ina ruwanku?
Banu ẹ sọ́njà rẹ kí ni tiẹ̀ ń ṣe léyìí? Kí ni ṣe ọ́? Kí ni ṣe wọ́n nìkan lọ́mọ jàmí ni? Wọ́n nìkan lọ́mọ jàmí.
Kíkọ́ nínú ẹ̀ka fọ́dẹ̀ tán. An ci uwa kabarin yara. Ni ma da shiru.
Ẹjọ́ ìpínlẹ̀ jàre wèrè ní ẹ̀.
Ni ma da shiru an ci uwa kabarin yara.
Saboda haka ni baka saka ta ya gani ƙyale ka ba.
Me ka isa kai?
Me na sanyi? Kai mun ka gani. In ban yi abu
In kai ka isa ka biyo ni waje.
Me ka Haba.
ka isa eh.
Ai nan za a yi kankana so ai. Ai kai da ma ka saba zubarwa ba.
Ƙarar ka Me?
galan galan. Ni ban iya wannan ba.
Na saba me?
Zubarwa bakin titi galan galan.
Kai kuma ka saba kwasa ba. Oho, zubar galan galan kai kuma ka saba iba.
Wannan da kai ta rage ba. Yawa.
Za a gani ƙararsa zan wannan.
Kara.
Alƙur'an ƙararsa zan Alƙur'an ƙararsa zan yi.
Karatawa ba. Ka daɗe ba kai karatawa ba.
Sai na ƙone ma mota.
Mota? Yanzu zan sake siyo sabuwar ka kona wancan. Dama na san abin da ya dame ka kenan.
A ni da Allah ina so in yi magana abin da ya faru gida. Mr. Chairman.
Allah kowa ya san ka.
Ni ba haƙuri zan bayar.
Ka tafi kawai da Allah ka bi shi.
Chairman.
Ai gwanda ka bi shi kawai domin dama bakin ku a haɗe yake.
Bakin ku.
Nan da ko zo da kake mishi.
Da Allah ka magana gaskiya. Ɗan shut up,
Magana gaskiya.
Ṣé orí ẹ̀ pé? Kó àbẹ̀tẹ̀ òní dọ̀tí.
Ka bi shi.
Na bi shi.
Ka gaya mishi za mu maganin shi a gaban nan.
Jari na rawa dole sai ya dan baka kaya ka sayar. Dole ka dinga bin abubuwan da yake so. Ha?
Akan sanki zan jura a ce mini koma kiri madubi na.
Amma dai gaskiya da kin rage wannan abun. Wallahi gaba ɗaya karatu nake, kin dame ni.
To sai ki canja guri ai in gurin bai miki ba.
To amma kuma ai ke ce kika zo kika same ni anan, ba ni na zo na same ki ba. Kin ga ke ce za ki canja guri ba ni ba.
To ni kin ji nayi wani korafi ne? Ni hakan nan ya man.
Gaskiya dai rashin komawa ki makaranta ba ƙaramin sangarta ke ba, saboda na san duk waɗannan abubuwan da ke saboda jahilci kike yin su.
Ke makaranta taki bai ta amfana miki, ki gama karatun me zai tsina na miki?
To ai bari in gaya miki, babu wani ilimi da ba shi da amfani a duniya.
Sai dai naki ba shi da amfani.
Babu matsala, duk waɗannan abin da kike na san wata rana sai kin yi nadama.
Nadama? Ai ni ba zan yi nadama ba, saboda in aka tashi nadama har da suwa'i. Ƙwamma ma ni dan nayi sakandare.
Ke, kar ki sake nufin mahaifiyata da maganar isgilanci.
Kika nufi mahaifiyar wasu da izgilanci, ni ma wata rana ai uwa zan zama.
Gaskiya dai jahilci babban abu ne, ba zan biye miki ba.
Ke a hankali, gidan nan cike ke da jahilai.
Ni kike gaya wannan maganar? Ni kike gaya wannan maganar ko? Zan yi maganin ki.
Ai ni ba ni da magani, inda kika san cutar ajali haka ne.
Ok, haka kika ce? Haka kika ce? To shikenan.
Baby. To ina zuwa.
Ke, haka zaki fita babu hijabi?
A haka zan fita, a haka na ga dama, ko kuma ki zo ki kawo min hijabin sai in sa in fita da shi.
To Allah ya shirye ki.
Ah, kebi kebi.
Asi babban yarinya.
Kebi kebi. Bai kana bala'i fa.
Allah?
Wallahi.
Ai to dan na samu guri a zuciyarki na yi.
Gaskiya kam dan guri ka riga da ka same shi dan ka bin baki ko ina.
Allah, kabba na tsaya wata wata wani yayi wuri.
Kawar da kai kuma ai sai ka tafila. Kuma kai ne ka tafila da kanka, sai dai in kai zaka kawar da kanka da kanka.
To hauka nake zan tsaya sai ka ce wani san.
To yau ina ka shirya mana za mu fita?
Ai ni ba ni da wani tsare-tsare sai dai naki. Abin da kika shirya shi zan.
A'a, ya kamata dai ka samu mana gurin zuwa a cikin satin nan insha Allah. Allah a satin nan.
To shikenan sai ai haka. Asi.
Ni ba na son maita. Mutum ya ce baya son ka, rabu da shi, ba shi da space ɗin saka a cikin ransa. Ka rabu da shi, ka ƙyale shi, ka ƙi ka ƙyale shi, wannan wani irin abu ne.
Me yayi kuma?
Shi yana so na, ya ce mishi ba space ya bar ni ina da wanda nake so.
Ai laifinki ne ta ganin wasu irin yara da jajayen kaya.
Ta yaya?
Ai samu zaki ki da kike yasa iyana.
A ni fa gaskiya ba a koya maka a gidanmu ba.
Wallahi bugun tamallo zaki mai.
Ni ba a koya min ba. Bari in je in sallame shi yanzu zan dawo.
Okay budurwata.
Tam saurayi na. Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido.
Ni ne kana kira munafika?
Eh, ke munafuka.
Kai nan. Asiya ya lalace duniya fa. Asiya ya kwase gaba ɗaya.
Maƙota, maƙota.
Yana kin shigo kamar ranki a ɓace.
Wallahi wata 'yar sa ido ce ta ɓata min rai yanzu a wurin nan.
A haka mutane suke, ba su da aiki sai sa ido.
Haka ku zan ta tsokane musu idanuwan nasu.
Ah, ba su da idanunsu. Ba su da idanunsu sai ta kallon abin da ransu baya so.
Baka dai manta ba ka zo min da sako na ko?
To shikenan. Bari in je in sallami wancan ɗan zaune gari banzan. In shiga gida.
Asiya, kar fa ki soke shi a gabana, ki je gurin shi kuma ki faɗi wata magana ta daban.
A'a. Idan kana ganin ƙarya ne, mu je tare sai mu sallame shi tare, sai in shiga cikin gidan ai.
A'a, ba ai abin bai kai ga haka ba.
To shikenan. Bari in je.
To ba damuwa. Sai na zo.
To.
Bye bye.
Macaccen ne kuma da envelope?
Ah, maybe ya bani wannan abin ne dai yana ganin ko zai siya zuciyata, to ƙarya yake.
Amma
Me?
Menene me? Asiya, ni ne ka saka da sai za ka tafi ko? Ni ne munafiki.
Na faɗa.
Ni ne ngon, ni ne za ka zuba kasa ido re abi?
Eh.
Yaro nan sai na dake ka wala. Eh? Ba zai yi da ke ba, da maman Asiya zai shiga ciki ya yi.
Daidai yake da ki.
Ah, daidai ni yake da ni. Wannan yaro ya lalace wallahi. Asiya ya ai kaka da kwala mi sai hannu jare. A kwala mi sai hannu. Ya lalace wannan yaro. Eh?
Ina naka envelope?
Yaro Asiya ba ya ba Asiya ba Asiya ba Asiya ya lalace. Mama da ba yi magana ba, ba da ba magana.
Eh?
Asa ido duniya ya lalace. Mama Asiya zai gan shi yo.
Abbas, ina naka envelope ɗin ba ni.
Ba na kan.
Mama Asiya, ina Mama Asiya? Mama Asiya, iya Asiya.
Ai baki sallama.
Menene? Ba ya zo ya yi salama ba ne, ina Mama Asiya yake? Mama Asiya.
Tana ciki.
Mama Asiya. Eh? Mama Asiya.
Wai waye nake miki? Me haka? Ana min kira, me faru?
Ya kawo kayan Asiya ne.
To me ta miki?
Ka ja kunin sisa sosai fa. Wallahi ka ja kunin Asiya ya zo ya fada misi ne zai cuba Asiya.
Ke? Kin san ku abin da yake faɗi, kina da hankali kuwa? Ki shigo gidan mutane kina zage-zage?
Menene? Akwai hankala, akwai hankala.
Ke gafara can.
Akwai hankala.
Asiyan da ke nema aikin bata a can a waje. Ki je ki same ta a waje mana. Ai daidai take da ke.
Mama Asiya. Ya lalata yarinyar nan, ya kwata Asiya, Mama Asiya ya kwata, ya kwata Asiya.
To ki abin da zaki
Zai yi kuka da ido rẹ zai
Ke zaki kuka. Ke zaki kuka ba ita ba wallahi.
Ni bai zai taba kuka ba. Bai zai taba kuka kan Asiya ba, Asiya lalata ce. Asiya ya lalace, ya bi white moto, ya bi ferry moto, ya bi beki, ya bi ja. Mama Asiya ya lalata Asiya.
To shikenan, ai dama kuwa kuke da hasada. Duk mutumin da Allah ya buɗa masa haka kuke ce mai dan iska. Duk masu kuɗin garin nan yawanci in dai Allah ya buɗa mutum sai a ce masa ai dan iska ne saboda hasada da kyashi da bakin ciki. Ta Allah ba taku ba.
Wane ne yana hasada? Mini hasada asidi, hasada asidi, menene asidi? Bai yi asidi ba. Bai yi asidi ba. Ka gyara Asiya, Asiya ya zama mutum Mama Asiya.
Zo ki fita ko in ci miki mutunci. Wallahi zo ki fita ko in ci.
Wallahi Mama Asiya ba ka yi.
Ke kin isa ki ce zaki wani abu ne ke?
Lafiya ya dai.
Ya dai kina ganin kin zo har cikin gidan mutane dan hauka. Ke ba ki da hankali ne?
Ina ruwanka ne? Zai ba Asiya ne. Asiya bai ji magana.
Da Allah tsaya. Iya min kin taka doka. Ba a shigowa cikin gida a yi rigima da masu gidan, kin gane? Ko me aka miki ke kika siya, ki bari idan ta fita waje sai ki cakume ta a titi. In ya so ki dake ta ko ki mata duk abin da za ku yi sai ku yi.
To ke ai yanzu abin da za a yi, sai ke ki zo ki dokan mata ni. Tunda ai ke gida ɗaya muke da ke, mun saba dama, ba tsoron ku nake ji ba gaba ɗaya. Ke doka ba ta hau kanki ba.
A'a, ni ko me ya min zafi? Ba abin da ya min zafi, ba ruwa na.
Ke ki zo ki fice daga gidan nan.
Ke zai fita ba?
Zo ki fita na ce.
Babba kariya ne wannan ya Bai zai fita ba.
Ba za ki fita ba ko?
Bai zai fita ba, Mama Asiya mahaukaci. Ba zai fita ba, menene zai yi?
Faɗa min.
Okay, Asante my love. Naga ta fito da gudu kuma.
Ai dama na faɗa maka mahaifiyata bataliya ce. Iya mi lafiya?
Ka tamaye warka mana. Mana zai wuce, zai wuce.
To, Allah ya baki haƙuri. To budurwata. Ni zan wuce.
Asiya, Asiya mai babban suna. Wannan kuma menene?
Tagomashin masu zuciyar akwai ne.
Kai, alhamdulillahi. Kai, farin jini daga Allah. Naira 50,000.
Ga su ku sababbi ƙalƙalma kuwa.
Allah mun gode maka, alhamdulillah, alhamdulillah.
Umma, wai ni kam nawa ne albashin masu digiri ne?
Ayo, in sun samu aikin ba?
Ko da yake ga suna a gari face-face sun gama aikin babu abin yi. Ko da yake ba kowa ne yake gama digirin ya mura ba.
Eh.
Allah ka tsare mu da tsarawa kare ciyawa.
Amin ya rabbil alamin, amin. To ki san me za a yanzu?
A'a.
Rike da wancan hannun ki dan daga gyalan ki dan yawwa saboda halin tsaro. Eh, yanzu mu shiga daga ciki mu yi budget, in ji Bature ya ce ai budget. Ki danne sosai. Ko da ke da wuka hannuna ba matsala.
Maƙiya. Maƙiya.
Eh, riƙe. Allah mun gode maka, arziki nufin Ubangiji. Arziki nufi na Allah.
Jahilci ya fa hauka.
A lalle kuwa, abin da nake son ki da shi. Kada wannan kuɗin da kika gani sa ɗaukan miki hankali, hankalin ki ya tashi ko ranki ya ɓaci. Tunda ba na Allah da Annabi ba ne ba, ba su da amfani, aikin banza ne.
Umma, ko kaɗan wa'annan kuɗin ba sa gabana. Kuɗi ne fa da aka same su ba ta hanya madaidaiciya ba, ta wulaƙantacciyar hanya. Kuma ni da nake da future, lokaci zai zo da ni zan samu kuɗi na ta hanyar aikin su ba ta hanyar fasikanci ba.
Alhamdulillah, na kwaji daɗi tun da kin fahimci gaskiya. Allah ya zama gatanmu. Sanda zuwa.
Kai jama'a. Kai jama'a.
Lafiya ne?
Wai saboda Allah shi kenan a wannan rayuwa. A kullum ka fita sai ka ci karo da wani abin da ka fi ƙarfin shi. Sannan ka ga ya fi ƙarfin ka saboda Allah. Wace irin masifa ce irin wannan? Saboda Allah da Annabi.
Sifa, haba, mai gida. Kai ko da yaushe sai ka dawo dai da matsala cikin gida dai eh? Ba ka gode wa Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka dinga gode wa Allah abin da yake baka.
To wani can ce biki ne ban gode wa Allah ba?
Gani na yi wani fa ba shi ma fa da ƙarfin fa da kake da shi, yatsun nan fa guda biyar da Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Wannan bai kai wannan ba, wannan ya fi wannan, haka fa ishara ce fa don mu gane.
Wai kai da zaran an yi magana sai ki ce kafi wani kafi, to wai ke kenan dole dole ke saboda Allah sai kin saka mutum a wuta. Haba do Allah.
Malam, kana da motar hawa, kana gungurawa kana neman ka da shi. Wani babur gare shi, wani ma ba shi da babur ɗin sai keke, wani ma ba shi fa da keken. Haba malam, in fa baka gode wa Allah ba fa za ka gode wa azabar shi.
To ina da mota. To shikenan ai ta faru ta ƙare, ita ma ƴar ƙurƙurar da nake tukawa ba gashi nan ba ta tsaya. Ba shikenan ba? Gaba ɗaya ta tsaya yau ta cije sai kuma me? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya ya albarka yaya. Ashe kina ciki?
Eh, na dawo. Na ji kana ta magana baban mota ta lalace ko?
Wallahi motar da ƙyar fa. Yanzu dai na samu an ja ni an kai ni cikin wani gareji na ajin motar. Kai, kai. Allah mun gode maka. To an dai mun lissafi za ta ci kuɗi wajen kusan 20,000 ake nema kafin motar nan ta tashi.
To, baba, me zai hana ba za ka yi wa kawo magana ba?
Akan me zai kawo magana? Ya siya mai mota sannan kuma mota ma ta lalace shi zai gyara masa, ai abin yayi yawa.
Faɗa mata dai tunda ita ai da ka take tunani.
Baba, daman ɗazu saurayi na ya zo ɗan gidan kwamishinan gonan nan ya bani kuɗi. Bari in je in ɗauko maka kuɗin ka je ka biya kuɗin gyaran mota.
A haba.
Allah wallahi.
Ka Allah miki albarka.
Ina zuwa.
Malam, malam, Allah ya mata albarka. Daga cewar an bata kuɗi, yarinya ba sana'a take ba, ba komai ba. Haka kawai su tarin, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah fa.
Wai da ka kike tunani ne baki ji abin tace ba ne? Ta tafi saurayinta ne bata. Eh? Ko ta sato su? Ballanta nake ce na ci kuɗin sata.
Kana da tabbacin ta halaliya aka samu wannan kuɗin? Eh?
Ke dai yar bakin ciki ce wallahi.
To.
Saboda ba ku da shi, shi isa mai shi yana so ya ba da, kina yin bakin ciki akai. To ki hana shi i karɓa. In ya so idan ba sai karɓa ba, mu muna da amfanin da za mu yi da kuɗin wallahi. Ki hana shi i karɓa, mu ba wani abin bai karɓa ba. In ya so idan bai karɓa.
Wa ke kawo kawo. Wa ni na ce miki ba zan karɓa ba. Ita ma fa wallahi bakin ciki ne. Kin ga Kin ganta nan lokacin da nake neman auren ki me ban yi ba? Eh, lokacin ludayina yana bisa dawo, wanne irin kuɗi ne ban baki ba? Haba, haba, a riƙa ta baban nan tawakkali do Allah do Annabi. Allah ya saka miki da alkhairi yarinya.
Amin baba.
To kin gani ko? Na kin ga haihuwa ta rana.
Shine ai.
Allahu akbar. Allah ya miki albarka.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da kika fahimta kika kuma gane menene. Allah ya kyauta kawai.
A Alhaji, bayanin namu na kuɗaɗen mutanen da suke, akwai Alhaji Buba Yero.
Ka tsallake shi Alhaji Buba. Tsallake shi.
Alhaji Mamuda.
Mamuda dama ba mu sallame shi ba. Shi ma ku tsallake shi.
Akwai Alhaji Yaro Baita.
Yaro Baita shi ma ku tsallake.
Kaninka ne.
Sai wani satin da Allah.
Akwai Wambai.
Eh?
Wambai.
Shi ma ba mu bashi ba?
Ba bashi ba.
Ku bashi shi ma ku tsallake shi.
Sai ka mai bayani.
Alhaji Sani, Alhaji Sani Magazin.
Sani Magazin?
Alhaji Sani Magazin. Sani Magazin.
Ba zan bashi ba shi ma. Ba zan bashi ba.
Amma Alhaji, kayansa fa sun ƙare. Ina haɗan ma ɗan bashi ko da wani abu ne, ai zai ji daɗi.
Shikenan sai mu kwashe kuɗi mu bayar ba mu juya su ba. An taɓa yin haka? In muna yin haka muna ɗiba kuɗi da an sai da kayan mutum a bashi kuɗinsa ba mu juya su ba, me kenan muka yi? Wawanci kenan.
To, shikenan.
Sai waye?
A sai dai kuma ɗan tana zai zo an jima.
Na san zai zo, don haka zan fita ai. Shi ma ba za mu bashi kuɗi ba.
Amma Alhaji, da an ɗan rage masa wani abu zai ji daɗi saboda kuɗin sa da yawa ai.
Naira ba zan rage man ba, sai mun juya kuɗin nan. Ka bari mu juya zan biya, duk wanda ya zo bana nan. Yawwa.
To shikenan.
Ku ce malaria nake, duk wanda ya zo.
A cikin miliyan 2 Biyun da ka bayar.
Ku ce ina asibiti. Eh.
Alhaji Idi ya zo, na ba shi 500,000, ban gaya ma.
Na ce ka ba wani kuɗi ne? Kai za ka nuna min harka?
Kai ma shi Kai karambani.
Kayanka ne? Daga ɗauko ka ka zo ka ci abinci? Kai za ka nuna min harka? Na ce ka ba wani kuɗi ne?
Kai karambani.
Tun da ban ce ku ba wani kuɗi ba, kar ku ba wani kuɗi. Duka a ƙarƙashi na kuke. Ba wanda zan ba kuɗi sai na juya.
Ka daina haka.
Duk wanda ka ƙara ba kuɗi sai ka dawo da su wallahi.